Qasmun law ta'lamuna al-azim innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun. To wannan Allah ta'ala sai yana nufin cewa Qur'anin ma ita kanta daga wata littafi aka ciro ta, kamar yadda aka ciro hadisi daga gare ta. Kuma aka ciro ita fiqhu daga cikin hadisi, aka ciro qiyasi daga cikin fiqhu. Dama hawa ne lamarin, sai dai dalilai shine ke tabbatar da halarcin abu ko rashin halarcinsa. Dalilai ne. So da haka ni ma Qur'ani ma ina ma shakku tukunna akan tabbaci shine wannan Qur'ani da aka saukarwa annabi. Ita ce, ita ce. Ku daina tunani, ba wanda ya isa ya ɗora mun kafirci. Ba shakku ba ne na aƙida, shakku ne na kalami. In ku ba ku san yadda ake muƙabala ba, haka ake yi. Ba wani magana mai girma a nan. Akan Qur'ani muke yi. Shakku ce ta kalami, ba shakku ta aƙida ba. Yawa. So da haka dole ne a tabbatar mana cewa ga yadda aka yi aka samo Qur'ani a rubuce a cikin Qur'ani ne. In ta sauka a rubuce ne za mu gani, in kuma za ta wani ne ya rubuta ko kuma annabi ne ya rubuta, dukkan sai a nuna mana yadda aka yi ya tabbata a cikin Alƙur'ani mai girma. To daga shakkun da nake faɗa cewa ba wai shakku na cewa ban san Qur'ani ba ne, ko kuma ban daraja ta ba ne, ko kuma ba da ita nake aiki ba, da wannan Qur'anin da yake nunawa nake aiki, amma ta yaya aka yi aka samo ta? To wannan shine abin da nake nufi. Yawa. Hakan nan kuma akwai abubuwa da yawa waɗanda aka ba da yadda za a yi shi, aka ce a yi shi, amma ba a ba da sifofin yadda za a yi shi ba. Suna nan da bari duba. Na'am. So wannan ya tabbata da cewa da yake mu muna amfani da hadisi, mun karanta tarihohi da yawa, kuma dole ne idan mutum zai gaya mana cewa wannan Alƙur'ani ne, to sai ya tabbatar mana da abubuwa da yawan gaske, kuma mu yi masa tambayoyi akai ya amsa. Saboda haka wannan mu Qur'ani idan zai tabbata Qur'ani ma wallahi sai da hadisi. Saboda Qur'ani ce kamar da Allah subhanahu wataala shi ya nuna annabi ta hanyar Alƙur'ani mai girma, Qur'ani kuma ta nuna Allah subhanahu wataala ta hanyar annabi. To haka ne dole ne hadisi ce take nuna Qur'ani ta hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi wasida ne tsakanin na sama da na ƙasa, sallallahu alaihi wasallam.
Jama'a, salam, salam. Jama'a, kun raba mana wurin karatu gida biyu. Don Allah, don girman Allah, don Allah, don girman Allah, a zauna a shiru. Ci gaba.
Na'am.
Jama'a, da Allah a saurara, a saurara.
Da Allah saurara, da Allah saurara.
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد.
Jama'a, don girman Allah sai a shiru yanzu. Malam ya ci gaba. Bismillah, malam.
Minti 28 sai ka tauye da za ka yi ƙara da bayani. Ci gaba. Ɗaya? Yanzu da takwas kenan nan Yawa yawa, alhamdulillah. So muna cikin abu sai muka dan ji hayaniya muka dakata. To abin da nake magana, nake son mutane su fahimta a nan shine Qur'ani da hadisi aba ce wadda suke tafiya suke taimakon juna, kamar yadda karatu da bayani. Kuma kai ne baka yarda ba manzo sa sallam yayi karatu kuma yayi bayani, amma kai yanzu nan kana karatu kana bayani, za ka yi karatu kai bayani? Saboda in dai maka tambaya baka ba da amsar kawai misali, dole in ka ba da amsa sai ka yi yadda mutane za su yi su fahimta, ko ba ka ba? Maganar Qur'ani ma haka ne. Allah yake yi bayani kurma kullalliyar magana ta inda sai in ka nemi bayani a fassara ma, ko ba ka ba? An taɓa samu makamacin wannan a cikin Alƙur'ani mai girma. Misali kamar hukunci ɗaya, amma sai wato abu ne guda ɗaya sai ya samu hukunce hukunce da yawa, kamar hukuncin gado, kamar hukuncin giya, duka sun samu hukunce hukunce fiye da ɗaya misali. To da wanne ne za a amfani? Kaga ba mai yiwuwa ba ne. Dole mun iya sanin akwai na gaba akwai na baya, kuma Qur'ani bai indicating wannan ne ya fara zuwa kafin wannan ba, ko ba ka ba? Haka mun abin da za a ci, Ubangiji ya yi bayani kala uku a kanta. Wanne ne Allah subhanahu wataala yake nufi za mu tafi a kanta? Ya ce kar ku ci abin da ba a ambaci sunan Allah ba. Ya dawo ya ce ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah. Ko ya dawo ya ce abincin da aka halasta musu an halasta muku ku ci, ko ba haka ba? Akan maganar mutuwa Ubangiji madaukakin sarki ya yi magana kala uku. Wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'minatin. Mutun na iya kisa. A cikin wannan aya din mutum ne zai iya yin kisa, kuma har ma ga hukuncinsa. A wani ayan kuma ya ce qul yatawaffahumul malakul maut alladhi wukila bihim wukila bikum. Mala'ikan mutuwa ne da aka wakilta shi ya rinka karɓar rayukanku, shi ne ke karɓar kwananku. A wani ayan kuma ya ce Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Allah ne ke karɓar kwanan rayuka lokacin mutuwarta, wadda ko bata mutu ba in bacci take yi sai ta tashi. Kaga nan in babu hadisi ba za ka, akwai rikici sosai. Dole ne hadisi ya gabatar maka, ya yi maka bayanin abu kaza ne ake nufi da na farkon nan, na biyun nan kuma abu kaza ake nufi, na ukun nan abu kaza ake nufi. In kuma ba a yi bayani ba to kai dole za ka yi bayani. In ba hadisi da zai bayani to kai dole za ka yi bayani wa mutane. Ko kuma bayanin da za ka yi wa mutanen nan ba a rubuta ba ne cikin Qur'ani domin su fahimce shi. Saboda ma hukunci ɗaya ne, magana ɗaya ne ya zo da hukunci uku. To irin wayannan lafsin suna nan a cikin Qur'ani masu yawa. So da dole ne ko da Qur'ani bai yi bayani ba, hadisi bai yi bayani ba, kai kanka za ka yi bayani. To ashe bayanin kakan ƙi bayanin hadisi ne, amma kakan so naka. Za ka ƙi hadisi ya yi bayani a ce maka wani ne ya faɗa a madadin ka ko a madadin annabi, ko annabi ya faɗa a madadin Qur'ani. Amma kai za ka iya faɗa a madadin annabin, a madadin ni, a madadin kowa, a madadin kanka. To da haka wannan ba gaskiya ba ne, ruɗu ne. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Abin ya kamata a tashi, aiki ya samu kurege, aiki ya kurege yawa, ga tono ga cin gyaɗa. Malam ya bujiro da karatuttuka masu yawan gaske. Kamata yi kan kallaci me ya faɗa in ta gaya muku cewa hadisai ba gaskiya ba ne, Alƙur'ani ne kawai littafin addini. Amma saboda waɗanda ba su karatu ba, ko kuma waɗanda malam ya ɗara su karatu, yiwuwa take su ɗauka duk abin da ya faɗa gaskiya ne. To zan ce wani abu akan abin da ya faɗa. Malam da ya ɗau wuta ya ɗau zafi, ka san me ilimi ya ɗau zafi, to sai a hankali. Da ya ɗau zafi sai ya zama kamar ma baya karanta Alƙur'ani. Ya yi emphasizing, ya jaddada, ya dage akan Ƙur'ani, wato ba a haɗe yake ba zamanin annabi. Wannan magana bayan an bashi lasfika ita ya fara. Shi ko Ƙur'ani zamanin shugaban mu annabi alaihi salatu wassalamu a rubuce yake. Wani abu wata gida da ku taɓa ji ba ko?
Ba ku karatun Qur'ani ne. A rubuce yake. Mu je sura ta 98, suratul bayyinati, suratul qayyima. Lam yakun lazina
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
Allah ya ce lam yakun allazina kafaru, wanda suka kafirta, minti nawa ne yanzu? Lam yakun allazina kafaru, wanda suka kafirta ba su kasance ba, min ahli kitabi, wanda aka ba su littafi, wal mushrikina, da su da mushrikai masu hada Allah da wani, munfakkina, masu zarcewa akan kafircin su, ba su daina ba hatta ta tiya humul bayyina, har sai da hujja bayyananna ta je musu. Wace hujja ce?
رسول من الله يتلو صحفا مطهرة.
Rasulun, ma'aiki ne, minallahi, daga Allah, shine annabi Muhammadu, ya talu, yana karanta musu, suhufan, shafi shafi, mudahara, mai tsarki. Littafi yake karanta musu shi annabi. Kaji ɗaya, hatta kafirai na zamanin su sun gan shi yana ta rubuta Qur'anin ma. Wa qalu asatirul awwalina.
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملي عليه بكرة وأصيلا.
Bukuratan wa asila. Wa qalu, kafirai suka ce, asatirul awwalina, wannan tatsuniyoyin mutanen farko ne, iktatabaha, annabi ike ta rubutawa, fahiya, don haka ita ce tumla alaihi, ake ta masa imla'i, ake gaya masa, yake dictation, yake rubutawa, bukuratan wa asila, safiya da marece, in ji Allah. Kenan wannan littafin su 'yan hadisi don su sama wa hadisi gindin zama suka ce ƙur'ani ba a haɗe yake ba zamanin annabi. A cikin littattafansu ma, in ka duba al-itiqan fi ulumil qur'an na Imam Suyuti da manya-manyan littattafansu na su mabiya hadisin, yayin da ake tattara ƙur'ani, in ji su, sai da Aisha radiyallahu anha ta ce akwai wasu takardu na ƙur'ani a ƙarƙashin gadonta da ana haɗawa akuya ta cinye. Yes, akwai littafi, akwai takardu da dama a gurin Khuzaima al-Yamani sun bata gurin compilation, tattara Qur'ani da aka riƙa yi. Akwai ayoyi da surori da dama sun bata wallahi in ka bi waɗannan malaman masu bin hadisi. Wato har kullum ƙoƙarin su in wai da Qur'anin wani a rubuce ke a jikin katako, a jikin dutse, a jikin ƙaho, a jikin jelar akuya, a jikin fatar raƙumi. Wallahi duk ba gaskiya ba ne. Qur'ani ba Sayyidina Usman radiyallahu anhu ne ya hada Qur'ani ba. Waye hada? Malam ya kawo ta aya dazu a cikin izu na 3, izun uluhiyya, suratul qiyamati, sura ta 75, aya ta 16. Allah ya ce la tuharik bihi.
لا تحرك به لسانك لتعجل به.
Allah ya ce kada ka motsa harshen ka dangane da wannan littafi dan kai gaggawa da shi, kai annabi.
إن علينا جمعه وقرآنه.
Inna, lalle, alaina, akan mu yake, inji Allah, jam'ahu, tattara shi. Ba Usmanu dan Affan ne ya tattara Qur'ani ba, Allah ne ya tattara shi. Wa qur'anahu, da karanta maka shi. Sannan
فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.
Da za a bayanin malam ya ce wai kaskantarwa, kaskantar da mutum shine a sa shi a koya masa karatu. To ba mutum ba kace annabi ko? Kaskantar da annabi shine a koya masa karatu. Kenan an ji malam? Yara mu dan.
Yawa. Kaskantar da annabi ne, ba annabi kawai ba. Kaskantar da annabi ne a ce zai wani ne zai koya masa karatu a lokacin da ya fi kowa ilimi.
Alhamdulillah. Kamar yadda Annabi Musa kuwa, an ji malam ba, cewa aka yi je yi karatu a koya masa aka ce ko? Kenan shi an kaskantar da shi.
Da shi mana.
Annabi Musa ko? An ji malam, an kaskantar da Annabi Musa. Kun san wai Annabi Musa? Wa kallama Allah.
وكلم الله موسى تكليما.
Kaji Annabi Musa. Annabi Musa yanzu daga yanzu zuwa ya wayewa gari a cikin Alkur'ani lokacin ya mun kaɗan in gaya muku darajarsa wallahi a cikin Alkur'ani. Wallahi ba kaskantacce ba ne. Wa zukur fil kitabi Musa.
واذكر في الكتاب موسى.
Wane ne shi?
إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا.
Innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Allah ya ce wa zukur, annabi ka ambaci, fil kitabi, a cikin wannan littafin, Musa, labarin Annabi Musa, sura 19, suratul Maryam, aya 50. Innahu, lalle shi Musa, an baka san shi ba, Kana ya kasance mukulisan, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlis. Shi mukulisi ne. Ka san waye mukulisi? Wannan zai ba mu lokaci mai tsawo, amma shi mukulisi ne, tsarkakakken Allah, zababban Allah. Sannan ka ce an kaskantar da shi, mu ba za mu yarda da wannan magana ba. Wa kana rasulan nabi'a, ya kasance ma'aikin Allah ne, annabin Allah. To ba nan za mu shiga ba. Shi annabin sallallahu alaihi wasallama, idan ka ce kaskantar da shi ne a koya masa karatu, to an koya masa. Waye koya masa? Bari mu je cikin izin wal muhsanatu, izu na 50 kenan da biyu, a cikin suratul nisa'i, sura ta 4. No, izin Allahu za ka ɗauko. Izin Allahu shi izu na 51, daidai kan aya ta 100 alarama da 12, da ya ce walaula fadlullahi alaika.
ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء.
Sai aka yaya?
وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
Allah ya ce walaula, da ba dan fadlullahi, fadlan Allah, alaika, a gare ka ba kai annabi, wa rahmatuhu, da tausayinsa, la amma ta'ifatu minhum an yudillu, da wasu jama'a daga cikin su sun himmatu dan su batar da kai. Sai Allah ya ce wa ma yudilluna, ba sa batar da kowa, illa anfusahum, sai kawunan su, wa ma yadurunaka min shay'in, ba sa cutar da kai da komai. Wa anzalallahu, Allah ya saukar, alaika, a gare ka, alkitaba, littafi, wal hikimata, da hukunci. Wa allamaka, Allah ya koya maka. Kenan annabi koya masa. Wa allamaka, Allah ya koya maka, ma lam takun ta'lam, abin da baka kasance kana sani ba, Allah ya koya maka. Wa kana fadlullah alaik. Kan izu na 7 mai Allah ya ce, sura 55.
الرحمن علم القرآن.
Annabi alaihi salatu wasalam koya masa Qur'ani akai. Wa ya koya masa? Allah tabaraka wa ta'ala. Dan haka a koya maka abu ba wulaƙanta ka ba ne, girmamawa ce da daraja da ɗaukaka. Bayan wannan mala ya kawo ma yakunu min najwa thalathatin.
ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة.
Wannan ayar mala ya fassara ta ɗazu, ba sai na fassara ba. Yake cewa to yanzu nan mun wata mun kai 100, to Allah ne na 101. Waccan tana ɗakin mijinta, su biyu, Allah ne na uku. Ko ka sa abin da malam yayi a lokacin shi ake ce ma logic, wayo. Saboda shi mutum ne kuma yana gama magana da mutane, to sai tunaninsa ya koma yana wa Allah kallon mutum. Ka zama abu, ita wannan duniyar gabaki ɗayanta kaf, duk duniyar gaba ɗayanta da ita da sama, tazarar da ke tsakanin ƙasa zuwa sama, masu kimiyya suka ce is about 93 million miles, mil miliyan 93 ne. To da saman da ƙasan gaba ɗaya, idan muka koma cikin Suratul Zumari, izin fa ma nazalamu, izu na 14, cikin sura ta 39 aya ta 65, dan fara daga sama da ya ce wa lahu maqalidus samawati.
له مقاليد السماوات والأرض.
Allah ya ce lahu, nasa ne, maqalidus samawati, makullan samai, wal ard, da ƙasa. To.
يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Haka ne ko? Wallazina
والذين تدعون من دونه لا يملكون من قطمير.
Ka kautar da mu. Sake mana malami, lahu maqalidus samawati.
له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Innal ladzina yakfuruna ko?
إنه بكل شيء عليم.
Wallazina kafaru bi ayati, wallazina kafaru, muje, ina kuke ne?
والذين كفروا بآياتنا لا يخفون عليها.
Allah ya ce lahu, nasa ne, maqalidus samawati wal ardi, makullan sama da ƙasa. Wallazina, waɗanda, kafaru, suka kafirce, bi ayatina, da ayoyinmu, inji Allah. Kazabu ne?
Wanda suka karyata la yakafuna alaina ko ba sa buya gare mu. Ɗauko ta daga baya koma sama. Wallazina kazzabu bi ayati llahi ulaika humul kafiruna, haka yake. Wallazina
الذين كذبوا بآيات الله أولئك هم الخاسرون.
Kaga wallazina waɗanda kazzabu suka karyata bi ayati llahi da ayoyin Allah, to ulaika waɗannan humul kasiruna, su ne asararru. To can gaba karanta mana inda Allah ya ce a bin nan ma qadarullaha ayatan.
وما قدر الله حق قدره.
Wal ardu.
والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه.
Allah ya ce
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Duk lokacin da kake wa Allah kallon mutum, to ba za ka taba gane shi ba haka mutu. Eh, ka gane ba mutum ba ne shi. Idan ka ce mu nan muna nan, to shi ne na 101 mu. To kuma ya Ladi tana ɗakin mijinta, ya Habiba tana can asibiti? No, ita duniyar gaba da Allah ya ce ita ƙasar wal ardu, ƙasar duniya nan gaba ɗaya jami'a kaf qabdatuhu dankinsa ce, dankinsa ce. Ashe kenan duk wanda yake cikin ta a kusa yake da Allah. Yau an Allah bai gani Ladi da ke ɗakin mijinta ba nesa take da Allah ba, yana tare da ita. Balaraba da ke kan gadon asibiti a kusa take da Allah.
نحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون.
To kaji ko? Da ya ce ƙasa gaba ɗaya a dankinsa ce, wa samawatu samma ya ce maƙauyatu biya mini. Ashe wannan yana nuna maka girma, shi sa ce ma ƙadarun laha hakka ƙadiri. Su ba su girmama Allah mutuƙar girmama shi ba. To, saboda haka wannan kenan. Malam ya ce Ƙur'ani ba shi kaɗai aka ba annabi ba, kuma bai kawo aya ba. Saboda haka wannan bai kawo aya ba, kawai sai a bar shi a haka, ba aya. Ba Allah ne faɗa ba. Sannan ka gane ko a fassararsa ta la tuharrik bihi lisanaka, ya ce wai sannan bayanin da za ka yi wannan ma ba haka Allah ya ce ba. Ta yi summa inna alaina bayanahu, bayanin akan me yake. Wato a ƙarshe ya yi maganganu da yawa, in lokaci na ya dawo zan warware muku zancen wa alal ladzina yutiqunahu ayyamun ma'dudatin. Babu inda aka ce kwana 30 shine bai san gurin ba, za mu gaya masa gun yau a Qur'ani. Ba wani wata mai kwana 29, 30 ne da nas na Qur'ani. Za ku ji karantar da shi, karantar da annabi kaskanci ne wannan mun warware. Kuma na son ja hankalin ku, ɗazuma da ya ce to shi yana shakkun ma Qur'ani. Shin wannan Qur'anin ma ya shine ma daga Allah? Wanda wannan ce ta jawo mafi yawan mutane suka fara rudu, suka fara fita ma ko? To ina son ji hankalin ku, kada ku yi malam adalci, kuma ni ma ina masa wannan adalci, kar ku masa kallon wai a ya karanta Qur'ani ne ko ya shakkun sa, a'a, irin abin nan ne na muƙabala. Ka iya cewa to wannan robar ja ce, ba dan komai ba, dan wanda yake ganin fara ce ya kawo dalilansa. Da Allah ku yi malam wannan adalcin, ba yana shakkun Qur'ani ba ne wai bai yarda da shi ba, a'a. To ni wannan Qur'anin ma kamar yadda ya ce ina shakkun sa ma daga Allah yake, ya faɗa haka dan ya zunguro ni in kawo dalilan da za su tabbatar da cewa wannan daga Allah yake. Ku gane haka, kuma haka na gane, kuma zan tabbatar masa da haka. Akalla a cikin Qur'ani akwai ayoyi 6,000 da suka tabbatar wannan ba na mutum ba ne, na Allah ne. Sannan in ka fita daga cikin Qur'ani, dalilan wallahi billahi da sun fi miliyan wanda suka tabbatar da wannan ya fi ƙarfin mutum, ba mutum ne ya yi shi ba. Kai duk abin da zaka iya gani a duniya hujja ce mai tabbatar da wannan ba na mutum ba ne, na Allah ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم. Alhamdulillah. Godiyar da nake wa Allah shine da ya kaddarta ina jin Hausa daidai gwargwadon ji, kuma ita ma Larabcin ina fahimtar ta daidai gwargwadon fahimta. Amma inda ba haka ba, to da daga yau kila zan fice daga wani yanayi zuwa wani yanayi daban. Amma ina, hasha. Yana bayani cewa wa Allah maka ma lam takun ta'lamu, an koyar da annabi ne. To ko dai malam bai fahimci magana da na yi ba ne, ni fa na.